Tsaya nan. Kun ga abin da muke gaya muku da 'yan kallon kudu da 'yan kallon arewa da na gurmada, zaman lafiya ya fi komai kwanciyar hankali. Duk abin da yake tara mu a nan zaman lafiya. A matsayinka na babba, in kaga za a yi fitina to ya kamata ka kashe ta. Kar ka ce a'a je ka yi dan an yi wa ne. In aka yi maka abu to ka mai da shi alkhairi sai ya zama alkhairi, in ka mai da shi sharri sai ya girmi sharri. Don ba tsakanin ɗan alin ba ta isa ka da shi da Bahagon Sanin Kurna, an zo ana dambe, wannan ya je ya ce ɗan alin je kai kaza, wannan ya je ya ce Bahagon Sanin Kurna je kai kaza. Kaga Allah haifar da fitina, ba maganar ci gaba ba ne, maganar lalata wasa ne. Duk mutum baya wuce rabansa, in dai bakin rabansa ya zo sai ya tsaya nan wurin, kuma kowa yana da sanadi da zai zo ya tsaya. Yanzu sakamakon wannan damban tsakanin Bahagon Sanin Kurna da ɗan alin ba ta isaka, yanzu ɗan alin ba ta isaka ya kai ga ba zai iya ma komawa ya damban ba. Kaga a wurin rigima kaga ba shi da amfani. Ya kamata mutane su dinga ganewa, in ka ɗan wasan ka duk wurin da zai ma ya maka wasa mai kyau, a buge a faɗa a wasa da lafiya yafi. Amma a zuwa da za ka ce ka ce kai fitina, kowa da sanadinsa ba. Wani mota ce ta kashe shi, wani a ruwa zai faɗa, wani kuma a ƙona shi, wani kuma gashi nan. Kowa ajalinsa ya zo ta nan wurin zai tafi. Da Allah mu dinga neman zaman lafiya, mu gyara wasan nan da Allah da Annabi. In kun ji mun ce wane bar nan wurin, ba wajen ba ma san ka ba ne, mun san in ka zo wurin annoba ne kai, za ka haifar da fitina. Shi ne sa muke cewa wane koma can wurin, kar ka zo wurin. A'a, wane kai ya zo, wani ba wurin bai shafe shi ba, in ya zo sukawa zai ta sai a ce ai bala'i. Kun ga bai daidai ba. Da haka yanzu dan alin ba ta isa ka, sai dai mai masa cewa Allah ya bashi lafiya. Ko mika ma hannunsa. Kuma ina zuwa kana sauri, ka ga abin da ke damun ka kenan. Kai ma rafalin ma sai mun san mun yi gyara, sai mun nemi yan firamare wanda suka sama mu a ƙara gure nan waɗansu. Sauri baya yi, kana sauri babu sauri. Eh, da haka abin da muke so da ku, mun gaya muku cewa shi fa damban jihar Kano baya jira. In ba za ka iya ba kauce ka ba da wuri a yi. Don haka ka daga hannun Bahagon Sanin Kurna mu wuce. Ta kana da magana ne?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ɗan kallon kudu da ɗan kallon arewa da na gurin ma. Allah da wanda aka ɓata rai, Allah ya faɗa ne ya mun gurin ne ma na rama ko ba haka ba. Kowa ya.
Shagon babana, shagon Bahagon Sani mai maciji. Ku naɗe da kanku, ku naɗe ta hankali a kwance, ku naɗe, ku naɗe. Makaɗa saurara. Abdulrazak Ebola, zo ka yi zaɓe. Ta na nesa zafulo kai kallo. Sarautar dambe mai martaba sarkin Kano sa Muhammadu Sanusi na biyu. Wanda ya ɗauko lamba 1 ranar Juma'a zai wasa. Abdulrazak Ebola ya ɗauko lamba 1 ranar Juma'a. Abdulrazak Ebola zai yi wasa. Baban gida garkuwar Cindo buɗe ta ya ɗauko lamba 2 ranar Asabar zai wasa. Ranar Asabar zai wasa. To ga wata, idan garkuwar Cindo bai zo ba ranar Juma'a, wasan nan, wasan da za a yi da Abdulrazak Ebola, idan bai zo ba ranar Juma'a, wasan da za a yi da Abdulrazak Ebola babu shi. Abdulrazak Ebola ya tafi final direct. In ya zo Juma'a to za a yi dambe, in bai zo ba ba za a yi dambe ba. Don mun faɗa duk wanda baya nan, duk wanda yake neman ya bata, tun da wuri za mu sa sanda mu buge shi, ba magana jira. Don a gaya masa ya ci. Idan bai zo ba Juma'a, baya garin nan ranar Juma'a, to Abdulrazak Ebola ya tafi final direct.
Sai a fita kai a arewa a ce ai final, shi kuma ya lashe. Wannan na ba ni hular nan. Sanin Kurna, riƙe ta, sata a ciki da za ta sama. Bakon Sanin Kurna, zo kai zaɓe. Buɗe. Bakon Sanin Kurna ya ɗauko lamba 1, Abdulrazak Ibola, da shi da Bakon Sanin Kurna ranar Juma'a. Amma fa sai garkocin da ya zo, in ka zo ba, in ba bai zo ba, to final Ebola da fara tare da rasi a dan tsakanin Bakon Sanin Kurna da Alƙalin Bello, Alƙalin Bello da garkocin to ranar Asabar idan Allah ya kai mu.